Amma ka ake abubuwan nan. To amma kamar yadda na ce, in aka tashi aka yi ta addu'a, sai Allah ta'ala ya tona asirin masu yin wannan ta'addancin, a gane su, kuma Allah ta'ala ya karya su, ya hana su samun abin da suke nema da wannan ta'addanci da suke.
Mun ji ma cewa wai kwanaki nan har da mata wani aka haɗa baki aka sace mijinta.
Aka sace?
Mijinta.
Eh, ana yi. Eh, ana yi. To ai shine abin da ya zama wata hanya ta samun kuɗi.
Har da matar shi.
Eh.
Aka haɗa baki da ita aka zo aka sace.
Eh, akwai ma wani yaro ai wanda ina ji ko da kishi maman shi aka haɗa baki aka ɗauki yaron, a ƙarshe kuma yaron suka kashe, ya mutu ta hanyar wannan abin. To abu ne mai sauƙi a haɗa kai da wani in yana da kwaɗai. Tun da ya konan Jibiya akwai wani yaro wanda suka haɗa kai da abokan shi, ce ku ɓoye ni, ku bugo waya ku ce a kawo kuɗi. Suka kai shi wani ɗaki suka ɓoye shi, kawai aka buga waya aka ce a kawo kuɗi. To shi Allah ya taimaka dai, a tunda ba ƙwarewa suka yi ba, da 'yan sanda suka ɗan bi abubuwan, suka ɗan bi abubuwan, kawai sai aka kawo su. To abin da zai ba da ƙofa a zuwa ta yin abubuwa ga sunan barkace. Shi yasan ya dai mu tashi ɗin mai ta.